In an sa mun bindiga ba zan dawo ba. Gara in mutu a kurkuku da in mutu ina kafiri, in ɗauki aikin Allah, aikin Allah in baiwa bawansa da Allah ya dinga kiransa Alƙur'ani wuri-wuri. Walamma qama Abdullahi yad'uhu. Wai Abdullahi? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi baraka. Wai abdu din? Ayi manzo Allah bawa ne, kuma in mai da shi Allah, in roƙe shi. To me bambanci na da Kirista? Ai Kirista suna roƙon Annabi Isa, har ma kuma kuna ce musu kafirai. To in kun kuka roƙi manzon Allah kuma kun zama kafiran. In kuma Kirista ba su yi laifi ba don sun roƙi Annabi Isa sun bar Allah, eh to shikenan, kuma ba za ku yi laifi ba in kun bar Allah kun roƙi manzon Allah. Amma in Kirista za su yi laifi har ku ce musu kafirai saboda suna roƙon Annabi Isa, suna addu'a da sunansa, suna zama da sunansa, suna tashi da sunansa, su ci abinci da sunansa, kuna kafirta su. To kuma in kuka zo kuna zama da sunan manzon Allah, kuna tashi da sunansa, kuna hawan abun hawa da sunansa, in kun shiga musiba ku kira shi, kuma kafirai ne tsantsa. Wannan ita ce, wannan shine ita wajen aƙida ba sassauci, ba sassauci. Duk annabawa da aka aiko su akan aƙida aka aiko su, su tabbatar da ibada ma Allah shi kadai, su hana kafurci, su hana zalunci. Allah kuna damu da surutu ko sai ce sai sun zo, ba lalle ne ka zo latti ka ce sai ka zo ka shigo nan ba. Dala duk wanda ya latti kar ku bashi ya shigo. In kana son ka shigo, me yasa baka zo da wuri ba? To, kafin mu je gaba, ga magana ta Makari, mataimakin limamin masallaci na Abuja, ɗaya daga cikin mataimakan limamai, ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, magana ce ta hukuncin neman taimakon wani ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Wannan jumla ta farko kenan, bari sake karanta ku ji. Yace ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman taimakon wani Allah ba. Me kuke fahimta a nan? To wace magana ce? A ya kudunduna maganan ne ku a fahimtan ku. Me yake nufi? Tunda ya ce ba magana ce ta izala da ɗariƙa ba, ba magana ce ta hukuncin neman wanda ya ni taimakon wani Allah ba, to me? Menene? An taɓa shehunansu ko? Yawa. Kun ga maganan da na daɗe nake faɗa, na ce wallahi, kun ga maganan manzo Allah da suke yi, wallahi ba shine a gabansu ba. Babban abin da ya dame su, da na fara gina magana na ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani, su kuma suna nema. Ba na neman taimakon Shehu Ibrahim Nyass, kuma suna nema. Ba na neman taimakon Abdulkadir, kuma suna nema. Wannan shine damuwa. Amma in maganan manzon Allah ne, wala sun yi maganganun da sun ci mutuncin manzon Allah bila adadin a littattafansu, amma bakinsu kai a tarihin duniya duk wanda aka sare kansa ko aka tsire shi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba ahli sunna ciki, duk sufaye ne. Su Hallaj suwaye su? A Kano duk wanda suka zagi manzon Allah a Kano akwai ahli sunna ɗaya? Wanda ya ce zai take kan manzon Allah in ya fito da kabarinsa a Madina, wane ne shi? Abdul Inyas, bawan Inyas, dan ahli sunna ne? Abdul Jabbar da ya dinga maganganu na batsa wa manzon Allah, ya kira shi taure, ya kira shi ba ma guje, ya kira shi me ba sufi ba ne? Kai waɗanda a Kano suka aka kewaye gidansa za a ƙona ɗin nan, ga hoton yasa ciki, menene shi? Kai hatta su ɗan abin ɗan anti Wadda a fili suke fitowa suke cewa kowa Allah ne, daga ina suka fito? Daga ɗariƙa. Wadda ya fito yake cewa in manzon Allah ya zo, kai kana gaban shehinka, in ka bar shehinka ka je gaban manzon Allah, a ranan an fitar da kai daga hadara. Ce ba ruwanka da manzon Allah, kai shehunka ne a gabanka, gashi na bidiyo. Wannan ne da ya ce maka wai manzon Allah ne a gabansa? Ga shehin ɗariƙa a Ghana ya ce mu in kana tare da mu ko baka sallah za mu baka aljanna. Akwai walakancin wannan ba ma manzo Allah ya walakanta ba, ayoyin Qur'ani duka ya walakanta su. Aqimu salata, aqimu salata, nawa ne a Qur'ani? Amma duk yayi buji-buji da su. Wannan ne zai kare maka ya ce wai dan manzon Allah yake magana? Dan manzon Allah? Shehu Tijjani ya walakanta sabon manzon Allah. Yace duk wani wali daga Annabi Adam har zuwa tashin kiyama ya take shi da digadigansa. Abubakar ba wali ba ne, Umar ba wali ba ne, Usman ba wali ba ne, Ali ba wali ba ne. A iyakan walittaka shiga aljanna, mazala ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Talha fil janna, Zaid fil aljanna, dai dinga irga su. Amma yau ga wani ya ce ya take su, kuma wannan ne da ce maka wai akwai manzo Allah gabansa. Shi waye suke yakan mu in mun ci ayi sunnan manzon Allah? In mun dage wandon mu su ce kai ustazu sake wandon ka tsallaka ruwa. In mun ajiye gemu su ce bunsuru mai gemun iska. Kai waye a shekara 18 da suka wuce, kai shekara 30 da suka wuce, a gabana a nan Bauchi a tashan Babiyo yayi waƙa ma 'yan izala akan maganan gemu. Yace ɗan izala mugun bawa jakin banza la'ananne bunsuru mai gemun iska. Baɗari kenan yana nan da ransa a Kano. Tijjani Ƙala Rawi shi yayi, Tijjani Ƙala shi wannan waƙa yace ɗan izala bunsuru mai gemun iska, a gabana aka yi. Gemu sunan wane ne? Yanzu in mutum ya tsaye da gemu ya zama ɗan iska kenan? Yace ya sai nono ya baiwa babarsa, a gabana aka yi wannan. Yau, ku ne yanzu kuma ku ce mana kuna son manzon Allah ko? Mu da rayuwarmu gaba ɗaya ta ƙare, muke fata kuma ta ƙarisa akan kare manzon Allah da sunnarsa. Shine za ku haɗa mu da jahilai, saboda kun san yawancin mutane ba su yi karatu ba. Ku nuna mana wai mu ba ma san manzon Allah, mu makiya manzon Allah ne. To Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku, ce amin. Abubuwan suna da yawa, don dakata ga malamai da yawa. Bari mu fara gabatar da su, su zazzage mana ruwan aƙida da kuma abin da ke da alaƙa da wannan filin dagan da aka shigo shi. Daga ne wadda ba zai ƙare ba har tashin kiyama. Duk wani ɗan siyasan da ya sake ya shigo ko aka shigo da shi, to ya ɗauki ruwan zafin dafa kansa, kuma radda baya kan kujeran ma wannan abun zai bi shi. Don haka rufin asirinka ba layinka ba ne. A bar mai shayi ya sai da shayinsa, mai fura ta sai da furarta, kowa da layinsa. Yawa, kar a kai ka baro. Yawa.